Waƙar maraba da soja. Mai salatu da sallamawa ga fiyayyen annabawa, wanda ya shige kwaikwayawa, shugaban duka jarumawa, a gare shi muke biɗar fakewa. Allah dai adda ƙudura, mulki iko da nasara, babu tasiri da sutura, ba tsumi kuma ba dubara, sai da ƙarfin jalla mai iyawa. Zo aboka in ma bushara, ka ji waƙa ta nasara, ‘yan uwa duka za su rera, don yaban mu gami da shukura, ga sadaukai soja askarawa. Marhaban ahlan wa sahalan, kai maraba da soja malan, ‘yan Afirka ta yamma kullan, zo aboka karɓi jumlan ayyukan ƙwazo da jarumawa. Ka ji gagga masu harama, sun buwayi gabas da yamma, sun ciwo tuta ta girma, a fagagen nan na fama, kuyi maraba da soja ‘yan arewa. Tun da yaƙin nan ya tashi, aka shekara babu fashi, sai hayaƙi babu gaushi, sai da an ka tushe faranshi, ‘yanci ya yi sallama da kowa. Daga nan fa Italiyawa suka ɗau takobin adawa don su taimaki Jamusawa, wai zatonsu da zaburowa ga tuwo ya nuna sai tushewa. Daga nan aka ce mu shirya, duk barade su yi ta niyya, madugai suka share hanya, runduna daɗa za ta Kenya. Da janar babban kwamanda ya nufin zai ba da oda, rundunar bakin hamada masu yin kalmar shahada sai ku faɗa kan Italiyawa. Rundunar ‘yanci a Kenya, ga gulabe manya-manya, ga duwatsu babu hanya, yau fa ranar fidda kunya, ba kasala babu dakatawa. Rundunar mu ta ‘yan Afirka suka ƙetare kan iyaka, bindigogi na ta harka, ga mazaje dab da halaka, babu tsoro ba su kautagewa. Can Italiya sun ka hango rundunar mu awa ta ɗango, ba ta niyyar kama zango, sun ka farfasa nasu kango, sun ka ruga babu sai tsayawa. Rundunar ‘yanci ta bi su har ta kame madugansu, ‘yan Najeriya sun ka bi su, sai mu gadi galibinsu suka wutun ga ta shaƙatawa. Cif kwamanda ya yi umarni duk akan gida mu da hauni, kogunan sarari da tsauni, kar a bar su su san sukuni ko su san zarafin wurin gujewa. Babu hali za su dage, burbushinsu akwai jirage, ga su sigina masu hange, rundunarsu ta zamɓurage, sai a rame ba halin fitowa. Da dare sun ka shirya, madugai suka kimtsa kaya, wasu duk suka kama hanya, masu rauni babu jinya, kaji sakarcin Italiyawa. Daga dai ƙura ta miƙa, har harar wasu sun ka shaƙa, to a nan gizo ya yi ta saƙa, kai to ni da wagga waƙa za ta san karɓa ga editawa. Duk duniya ta yi guɗa, Abisiniya an yi gaɗa, guguwar yaƙi ta murɗa, ‘yan Najeriya sun ka kurɗa, a kwana ta Somali ba tsayawa, Habashawa sun yi maye, birni da ruga da ƙauye, kokawa ta su ta yi kaye, Abisiniya kai ya yaye, an fakar ya lagon Italiyawa. Runduna ta Addis Ababa sai ta miƙa wuya ta tuba, cif kwamanda ya yi huɗu ba, za mu shirya dinar maraba don fasarki yau yana shigowa. Shugaban Abisiniyawa Haile Selassie ya san muruwa, shi ya ce Najeriyawa sun yi fas bisa askarawa, su na zaɓa na wa dogarawa. Kai muna fahari da murna, ‘yan Najeriya sun yi suna, rundunar ‘yanci amana, rabbi domin ɗan Amina ba su sakamakon mai daɗewa. Kai Italiyawa sun ga zilla, wai zaton su sami galla, a ruwan sanyi su wala, ka ji tsoron ‘yan kasala.
Rundunar Mussolini fasikawa. Tasu ƙaryan nan ta ƙare, zuciya ta su ta zurare, babu hali za su ɗaure, sun ka miƙa wuya a tsere, aka kakkama su ba ragewa. Lokacin da Jafan ta ridda, sai ta ɗora farofaganda, wai tana son ta yi shahada, kulfa in ba a sake oda, za su share fagen da kowa. Sai mu kaɗa uban Gumaida, wanda shi suka wa ibada, ya kiran babban kwamanda, ya sane a biɗo jakada, za ya aikai gun Amerikawa. Kaji kinibibi da hila, kaji gulma da sun ka ƙulla, don su warware alƙawulla, sun ka zabura ba kasala, sun ka faɗa kan Amerikawa. Suka zazzaba Ingilishi, Hong Kong suka ba da kashi, Singapore suka yada mashi, to Japan kin ɗauki bashi, za ki ninka biya kina daɗawa. Daga nan suka farma Burma, suka kama tashar Kohima, a nan suka ɗora bama, suka sa fuskar su yamma, za su miƙa Hindu ba tsayawa. ‘Yan maza suka fara harka, askarawa ‘yan Afirka, yau fa ne ranar Tabuka, sai ku ƙetare kan iyaka don ku kori Jafan zuwa arewa. Ga duwatsun Aranka Yoma, suka miƙa har Kohima, haka ne Malam Makama. Kai ka je ka gano a Burma, duk ƙasa ce wadda ba Jigawa. An yi daga masu zafi, duwatsu masu kaifi, da gulabe masu zurfi. Kalandancin doyin alifi, duk fagage ne na askarawa. Jafanawa kun yi kunya, don ku mu mun rama gayya, rundunar ku ta ja da baya, ga ta yau ta ba da ƙeya, sai gudu kuma babu waiwayawa. Wagga tarzoma ta Burma, babu shakka an yi fama, wasu can suka kwanta dama, sun sayo ‘yancin salama, kaji hajja mai wuyar tayawa. Kokawar gada sun ka kayar, rayukan da sun ka bayar, rundunar gada sun ka juyar, zuriyar gada sun ka rayar, har ƙasa ta naɗe suna tunawa. ‘Yan mazaje masu himma, masu lambobi na zama, kun ciwo tuta ta girma a fagagen nan na Burma da Masar da ƙasar Italiyawa. Tun shigar ku cikin jirage har isar ku zuwa fagage, idan kowanne ya dage, tun arakan kun ga zage, kuka kori Jafan zuwa arewa. Kuka bar mu da tuntuninku, kulle yaumin sai batunku, ayyukanku da lafiyarku, yau muna begen ganinku, rundunar ‘yanci abin yabawa. Cif Kwamanda Allah raini, Lord kai Allah sai ni, ‘yan maza sun kece raini, taka sannu Adamu da hauni, babu sauran masu kangarewa. Kai atom bomb ya yi shema, can a birnin Hiroshima, gobarar harwa ya kama, har ta miƙa Yokohama, can arewa da Fujiyama, har ta gena da Kagoshima, sai ka ce harshen jahima, wannan bom babu dama, kaji ɗan bom mai ragargazawa. Rabbi domin mursalina, anbiya da muƙarrabina, don waliyyai salihina, awwalina da lahirina, ba mu ‘yanci babu ƙuntatawa. Babu amfani ga ‘yanci in akwai halin talauci, babu yin zarafin aminci inda masu kwafa a zuci, babu kyawun shugabanci sai idan akwai adalci, babu amfanin zumunci sai fa inda akwai karimci, kuma babu yawan butulci, babu ƙeta da sakarci, babu ƙetawar mutunci, babu mai yunwar abinci, sannan ‘yanci yake tsayawa.